Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya karɓi azumin mu. Mun haura goman farko ko mun shiga goman tsakiya, Allah ya mana muwafaka. Akwai Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Akwai hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna lillahi tabaraka wa ta'ala utaqa'a fi kulli yawmin wa lailatin. Allah mai girma da ɗaukaka yana yanta wasu bayi kowane dare na wata Ramadan, kuma Allah yana amsa addu'o'i, wato saɓanin sauran kwanaki a kowane dare na Ramadan Allah mai girma ta ɗaukaka yana ‘yanta bayi ga barin shiga wutar jahannama saboda albarkar watan Ramadan. Kuma idan bayi suka daga hannu a cikin wannan wata mai albarka, Allah yana amsa addu'o'insu. Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisi. Akwai hadisin da aka samu na Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda uku Allah baya mai da addu'arsu. Da'watul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunce shi, addu'ar wanda aka zalunce shi, Allah yana ɗaga ta akan girgije, Allah yana buɗe ma wannan addu'a ƙofar sama. Allah yana rantsuwa da girman zatinsa, ina cewa ko ba daɗe sai na taimake ka. Wato duk wanda aka zalunta ya yi Allah ya isa, ko ƙila ma bai san an zalunce shi ba, ko ya sani amma ya bar wa Allah, to Allah yana rantsuwa da zatinsa, ko ba daɗe sai ya saka maka, kuma sai ya taimake ka. Ko yana yi ma wanda yana yi wa ma wanda ya cuce kan ya manta, ya shagala, ƙila ya girma, ƙila larura ta kama shi, to duk da haka ɗin Allah sai ya saka maka. Saboda haka ai hattara ‘yan uwa, wata na Ramadan wata ne mai albarka. Akwai Hassan, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani hadisi na Imam al-Baihaqi, inna lillahi azza wa jalla fi kulli lailatin min Ramadan 600,000 atiqin minan nari. Allah yana ɗiyauta mutum 600,000, wanda waɗannan mutanen sun yi laifukan da za a kai su wuta, amma albarkacin watan Ramadan Allah ya musu gafara kowane dare ɗaya. Fa'iza kana akhiri lailatin, idan aka ce yau an ga watan Shawwal, Allah yana ɗiyauta ƙididdigar yawan abin da ya ɗiyauta daga farkon Ramadan zuwa yau. Allah dai ya gafarta musu. To Allah ka gafarta mana. Yana da mahimmanci ƙwarai yan uwa, Sai magana sahur, waɗansu ba sa yi, amma yana da mahimmanci ƙwarai ka yi sahur, saboda hadisin da Imam Bukhari da Muslim, Imam Turmuzi, Nisa'i, Ibn Majah, daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi sahur, fa inna fi suhuri barakatan, akwai albarka a cikin yin sahur. Karka ce wai kai ɗore za ka yi, a'a, ka yi sahur. Ko da maƙwarwar ruwa tashi ka sha, ko dabino ko loma ɗaya, ko da cokali ɗaya na shinkafa ko wani abu, sa a bakinka. Annabi ya ce akwai albarka. Amr al-Asin, Allah ya ƙara mar yadda, wani hadisi da Abu Dawuda da Tirmizi da Nisa'i da Ibn Khuzaima suka fitar a littattafansu masu albarka, Annabi ya ce fasal ma baina siyamina wa siyami ahlil kitabi, bambancin azuminmu na Ramadanu da bambancin azumin Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara. Annabi ya ce akalatu suhur, yin sahur, su ba sa yi. To amma Annabi ya ce mu kuma mu yi. Su ba sa yi, amma mu kuma mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa rubba sa'imin, da yawa mai azumi in bai kiyaye martabar azumin ba, bai kiyaye dalalen azumin ba, bai riƙe bakinsa ba, bai kiyaye kunnensa ba, to laisa lahu min siyamihi illa ju'a. Da yawa akwai mai azumi ba shi da komai azuminsa sai yunwa. Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Da yawa akwai mai qiyamul laili ko ashan ko tahajjudi ko dai abin da kaga dama ka ƙara na nafila. Annabi ya ce ba ka da lada sai horewar ido, ba ladan wannan sallar. Me ka wannan yi ba don Allah ba, ka yi don a gani, ka yi don a faɗa. Shi kuma azumin da yake sirri ne, gashi baka ci abinci ba, amma ka zagi wannan, ka aibata wannan, kai ma wannan ashar, ka kwashi abincin wannan, ka ci kuɗin wannan, ba lada. To ai ka yi ladan, amma za a ɗauki ladan a ba wanda ka cuta. Ina ke nan aka kwana? Sai a yi ta ƙoƙari don Allah ‘yan uwa a dinga kiyaye alfarmar wata na azumin Ramadanu. Kuma wani hadisi na Ba Huraira wanda Imam Bukhari da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah suka fitar cewa mallami da ƙaular zuri wal amalu bihi, duk wanda bai bar magana ƙarya ba, kana azumi kana sheƙa ƙarya da ayyukan da ba su dace ba, falaisa lillahi hajatun, Allah ba shi da buƙata ya ƙyale abincin da ka ci da baka ci ba, da ruwa da baka sha ba, ya ƙyale ka, ba ladan azumin, ba ladan komai, ka yi kishirwar banza mara amfani. To Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mana lafiya da imani, Allah ka tsare mana addininmu da mutuncinmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم
يسمعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا تمغنا دي Allah yana nuna mana mamake-mamaken ayyukansa domin zuciya ta gaya mana ba wanda ya isa ya irin waɗannan abubuwa in ba Allah ba. Wamin ayati, yana daga cikin ayoyin Allah, ayoyi na tabbatuwar kaɗaituwar Allah, shi kaɗai ya isa yi wannan. Iri kuma barka, Allah shi ne yake nuna muku walƙiya. Hadari ya taso, gari ya gwalai, kaga walƙiya. Allahu akbar. Haufan, tsoro ga matafiyi ya samu wuri ya ɗallaɓe ya zauna, wa tsama'an, kwaɗayi mai daɗi ga wanda yake sha'awar ruwan sama. Mutane zafi ya yi gumi, ya yi gumi, manoma an gyara gona, sun ga hadiri ya taso, sun fi kowa murna, suna farin ciki, suna kwaɗayi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai saukar da ruwa wanda yake ruwa mai albarka daga sama. Wa yunazzilu minas sama'i ma'an, ko Allah yana saukar da ruwa daga sama. Ita wannan walƙiya in ka dube ta, kai ka san wani abu ne cikin ƙudurar Allah. Da yawa aka ce matsawa ta faɗa guri kaza, ko mafi yawa wani lokacin takan faɗa kan itace sai ga ya ƙone, takan faɗa kan mutane sai ga sun mutu, takan faɗa kan mutum sai ga ya mutu, takan faɗa kan abubuwa da yawa. Amma masu ilimi sukan yi wani abu haka su sa a saman gida, yadda kamar idan walƙe ta taho wannan abin zai fauce. To wannan kuma dai kuma ta sha'una illa in sha Allah. To Allah yana saukar da ruwa mina sama'i daga sama. Fahi bil ardu, Allah yana raya ƙasa ba da mutiya bayan ƙasa ta ƙeƙashe ta bushe. Kun ga a karatun baya an maimaita irin wannan aya. Allah yana nuna mana ne girman ƙudurarsa, mai kun fa yakuni ne. Wannan ayyuka da Allah yake ce ya yi sama, ya halicci sama da ƙasa da abin da yake cikinsu, ka tsaya kai tsayi kai kanka ka duba halittarka da Allah ya yi, ka duba lokacin da kake ɗan tayi. In baka san lokacin ba, ka je mayanka ka ga yadda in an yanka saniya ko tinkiya ko akuya mai sabon jinjirin ciki, ka ga yadda ɗan tayi yake. Kai ma da yaya kake? Daga baya a hankali hankali har ka girma a mahaifa, Allah iya da ka fito duniya, da ka fito duniyar kuma yaya za ka bauta wa Allah ko za ka yi abin da ranka ya ga dama? To Allah yana ta misali, saboda sama da ƙasa ba wanda ya sai yi, ba za ka iya ba, wani ma ba zai iya ba. Ba ka da labarin kuma wanda ya ce zai iya yin sama da ƙasa. To Allah yana ta faɗa, yana saukar da ruwa daga sama. In ya riƙe ruwan ba wanda ya sai ya yi, ta ina za a yi maka ruwan? Ina Allah yana raya ƙasa bayan ta bushe, wato ƙasa matacciya wadda babu ruwa na sama ko ruwa na ban ruwa irin na zamani. To Allah yana raya ƙasar. Inna fi zalika laayatin. Wannan halitta ta sama da abin da yake cikin sama, halittar ƙasa da abin da yake cikin ƙasa, ayoyi ne amma gawa liƙaumin yaƙiluna, ga mutane masu hankali. Kullum musulunci in yi magana sai ce wa ma yazzakaru illa ulul albabi. Ba kowa yake tunani ba ya sallama sai mai hankali.
Kullum karka ce kafiri na da hankali, a ina dai da wayo, amma cikakken mai hankali sai ahlu la ilaha illallah. Na'am.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم
Takharijun. Wa min ayatihi, yana daga ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala mai nunawa bisa kadaituwar Allah, an taquma sama'u wal ardu, ga sama nan a tsaye cak, ba ta yawo, ga ƙasa ba ta yawo da mu, ga ta akan ruwa take. Da ka yi haka yanzu rijiya ta gargajiya za ka samu ruwa. Da Allah ya so sai ta narke ƙasar, ka wayi gari ɗakin ka duk ya narke a ƙasa. Amma Allah sai baka ruwan rijiya gwargwadon idan ruwan da yake fitowa, kuma ba zai zo har bakin rijiyar ba, a'a, ya zo 1/4 rijiyar ko 1/6 rijiyar, ya danganta da inda aka samu ruwan. Wannan ayoyin Allah ne, Allah ne mai wannan ikon. Da ya so sai inda ruwan ya fashe ya bulbulo ya wuce rijiyar ya shiga cikin ɗakunanku, amma sai Allah ya bar maka rijiyar, ka sa guga da igiya sai ka nesa ka ja sannan ya zo. Idan tun zamani ne wanda ake haƙawa da inji, a samu wata ƙasa fara a haƙa, a samu wata ƙasa baka, ko ina akwai ruwa. Amma akwai na dutse wanda masu ilimin wannan suna cewa in an same shi yakan jima ana amfani da shi. To wannan duka ayoyi ne na Allah. Ga sama a tsaye, ga ƙasa ita ma a tsaye, bi amurhi, da horon Allah. Saman ta tsaya da kun kunu, ƙasar ma tana tsaye da kun kunu. An yi wa ƙasa gini, an yi wa ƙasa gini, an ɗora mata kaya, an yi mata kaza, an yi hawan hawa, amma har yau bata motsa ba. Allah ne riƙe ta. Summa iza da akum da'awatan min al-ardi, bayan kwanukan ku sun ƙare, kana cikin ƙasa, Allahu akbar, kana cikin ƙasa ka mutu, kowa ma ya mutu. Summa amatahu fa aqbarahu summa iza sha'a me anshara summa iza da'akum da'awatan min al-ardi. Idan Allah ya kira ku kira cewa alƙiyama ta tsaya ku tashi, idza antum takharujun, sai ku dinga fitowa daga kabari. Allahu akbar. Yawma yafirul mar'u ko min akhihi, ranar da mutum zai gudu ya bar dan uwa, wa ummihi, mutum ya bar uwa ya bar uba, kana ta kanka, babanka yana ta kansa, uwa tana ta kanta, wa sahibati, matarka tana ta kanta, kai ma kana ta kanka, balle da da kullum ri'im. Allah ya ce duk wanda ka gani aikinsa ya ishe shi. Wani malami na cewa da za ka je alkiyama da aikin annabi 70, lazananta annaka la tanju, zato kake ba za ka tsira ba. In an tashi nan ana tsaye, kowa idansa a kafe, tsirara tsirara. Matar annabi sallallahu alaihi wasallam a sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce ya Rasulullahi, maza da mata tsirara. Annabi ya ce Aisha, maza da mata tsirara. Ta ce kai can muni, namiji ya kalli mace, ce ba gurin kallo bane, alkiyama ce, kowa kansa na sama, sai ƙirji ne yake kara gaf gaf, an kusanto da rana. Masu yin sadaka don girman Allah ba don riya ba, sadakar da ka yi kuma Allah ya karɓa, to kai fa ka yi dace, ita za ta yi maka inuwa ranar alkiyama. Sadakar da kai ita za ta yi maka inuwa ranar alkiyama.
To shi ne Allah ce duk za ku tashi. In an tashi ɗin nan, tun kana ganewa, kafin sakan ko ƙifta ido ka ma daina ganewa ne. Za a zo a tsaya filin alƙiyama, Allah ya saukar da mala'ikunsa, ya saukar da bayinsa, da dukkanin halittar Allah, dukkanin halittar Allah ya ta sauka. Allah ya hisabin da zai yi wa dabbobi da makamantan wannan, kuma Allah ya ce duk ku zama ƙasa, kunu turaba. Ƙarshen suratul Nabai, wai ƙulul kafiru ya laitani kuntu turaba. A wannan lokacin fa na gaya ma karatun baya, yau mai firul mar'u min akhihi. Allah ne fa yake maganar. Kar ka yi tsammanin akwai wani mutum wannan filin ba wani mai magana ba sai Annabi Muhammadu. Shi ne fa isa gurin Allah. Kar wani ya damfare ka ya ce ma ka zo kawo min alheri ranar kiyama, za in ka ganni za a yi kaza da kaza, babu wannan mutumin. Wannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baro kansa sani, amma mu dai a yadda Alƙur'ani ya nuna mana ta harshen Annabi Muhammadu, a wannan rana babu mai magana banda Annabi Muhammadu. Domin annabawa da manzanni kowa cewa yake nafsi nafsi, Allah kaina, Allah kaina. Annabi Muhammadu ne yake cewa ummati ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata, Allah al'ummata. Ko ina ana samun yan damfara, ko a wani ɓangare akwai yan damfarar addini. Wani zai ce wai ka je ka yi masa hidima, in ka yi masa hidima wai a lahira in an ce ka zo ka tafi to wai ka riƙe shi. Yanzu duk Allah in kun tashi da mun tashi da karatun nan yawan nan naku, sai wani ya ɗauke min rake ya sha, ana tashi har ina zan gan shi? Balle alkiyama. Tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salamu da ya zo duniya ya fara haihuwa har kan mutuwar ƙarshe, wani ya ce maka wai in kai masa alheri wai in an ce ka tafi to ka riƙe shi. A ina za ku haɗu? Yau mai izin la tanfa'u shafa'at illa mai man azina lahu Rahman ko warda lahu qawlan. Ai kalmar da za ta karɓe ka a filin alkiyama, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi ma an yi hisabin a tsaye, za a tsaya a tsaye. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce kai ce Annabi ya ce ba gurin kallo ba ne Aisha, wanda za a zo da sikeli, a zo da jahannama, waje a rabbuka wal malaku waji a yawma izin bi jahannama, yawma izin mai ya tadhakkaru insan anna lahu mai yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Haba yan uwa, yanzu ka tsaya ka bi Allah. Abin da yasa idan wani ya zo zai ma damfara a addini, ya ce ma ni zan ma kaza a lahira, ka tsaya kai shiru. Ya gaya wa sayyidin Annabi, ya gaya wa Sayyidina Abubakar cewa yi duk abin da za ka yi ba komai. Ya gaya wa Sayyidina Umar, ya gaya wa Sayyidina Usman, ya gaya wa Sayyidina Aliyu. Sayyidina Abubakar fa farkon wanda ya imani, farkon wanda ya imani, kuma sirikin manzan Allah, kuma abokin hijira, abokin tafiyarsa daga Makka zuwa Madina, a ƙasa suna tafiya suna ɓuya har Madina. Kai yanzu a jirgin sama daga nan awa 4.5 kana Madina a jirgin sama, kana cin abinci, kana dariya, kana nishadi. Ba mu tashi daga nan karatun ba, ba mu tashi daga nan ba ka sauka Madina. Ba mu tashi ba ka sauka Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana nawa ya hanya? Allah zai iya riƙe mar ƙasar ko ya sa Allah ya ba Annabi Suleiman iska tafiyar wata guda ta kai shi a awa 6. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin hikimarsa don ya ja hankalinmu ya nuna maka addinin nan ba haka ya rayu ba.
Sai da aka sha wahala. Kwana wajen 8 annabi suna hanya, suna ɓuya, suna ɓuya, suna tafiya, suna ɓuya har Madina. Sai na Bakar ɗin nan suna tafiya da manzo Allah, ya yi gaba ya dawo baya, ya yi dama ya yi hagun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abubakar, wace irin tafiya ce kake yi wannan? Ya ce, ya Rasulullahi, ina wannan tafiya ne ko wani abu zai bullo na cuta ya cuce ni kan ya cuce ka. In na kisa ne gara in mutu kafin ka mutu. Manzo Allah ya ce, Allah ina son Abubakar, ka so Abubakar. Allah ya so Sayyidina Abubakar. Da suka doshi Madina su aka tara, su aka tara. Sayyidina Umar, annabi ya yi addu'a, Allah ka arzuta addinin musulunci da ɗayan Umaru. Addu'a ta faɗa kan Sayyidina Umar ɗan Khattabi. Lokacin da ya musulunta sai da annabi ya yi wa Allah sujada dan farin ciki da murna. Addinin musulunci ya cika, Umar ya shigo. Su ake tsoro 'yan birnin Makka, ƙarfafa wanda ba a taba su. Da aka zo ma za a yi maganar sallah ko wani abu, ya ce, shi ya Rasulullahi, addinin ba gaskiya ba ne? Ce muna da rai gaskiya ne, mun mutu ma gaskiya. Ya ce a fito a yi, a fito waje a yi, maga wanda zai magana. Aka fito aka kira Allah, mai sanda ya ɗauko, mai wa ɗauko, ta kato kaga sai na Umar a gurin sai ka zarce. Wannan kenan. Annabi bai ce mata fa kai abin da za ka yi ba. Sai na Usman, Allah yana jin kunyarsa, Zannurain ya auri 'ya'yan annabi guda biyu, ɗaya ta rasu, annabi ya bashi ɗayar. 'Ya'yan annabi biyu ya aura. Allah yana jin kunyar Sayyidina Umar. Wata rana a sai da Aisha suna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Abubakar ya yi izini, ya nemi izini. Manzo Allah yana kishin gide, sai ya ce Abubakar ya shigo. Can aka ce Umar ya zo, sai ya ce ashe masa ya shigo. Umar ya shigo, sai aka ce ga Usmanu, sai annabi ya ce idakata. Sai annabi tashi ya kimtsa ya gyara jikinsa. Aisha na kallon annabi, sai ya shigo. Duk an gama sun tafi, ta ce ya Rasulullahi, Abubakar ya shigo kana yadda kake, Umar ya shigo kana yadda kake, da Usmani ya shigo kace a dakata, ka kimtsa sannan ya shigo. Ya ce Aisha, yaya ba zan ji kunyar wanda Allah yake jin kunyarsa ba? Kintsawa ne. To sai na Aliyu, zakin Allah, sirkin manzan Allah, mijin Asai da Fadima, mahaifin Hassan da Husaini, shugabannin dukkanin wani ɗan aljanna, saurayin a gidan aljanna bai kai Hassan da Husaini ba. To annabi bai ce da su ba ku je duk abin da kuka dama ku yi. A ina? Kai wani ya zo ya gaya maka kar ka yi hattara, kaji, kar ka yadda da damfara, ka yi ta kanka kawai, ka yi ta kanka, ka yi ta kanka, ka yi ta kanka. Kullum ka dinga manzo Allah kullum ya ce yana istighfari so 70. A wata ruwaya annabi ya ce yana yi so 100. Amma faɗa min, annabi yana saba wa Allah ne? Da kai yake, da ni yake, mu ma mu yi. Kuma duk inda annabi ya zauna ba zai a cikin sahabbansa in zai tashi sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Aka tambayi annabi, ya rasulullah, kana ya ce eh, wani lokacin mutum zai wata magana ko da mara kyau ce haka, idan yayi wannan ya karanta wannan kafarar wajen da ya zauna. Mu yake koyawa, ba shi ba ne, a'a, mu yake koyawa. Ko Qur'ani da Allah ce ya yi wa nabi taqillaha, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. A baya jin tsoron Allah ne? Ai Allah ya fi kowa sanin matsayin manzo Allah, amma da kai yake. To yana da kyau da Allah ya uwa mu yi ƙoƙari daidai gwargwado mu kyautata tsakaninmu da Allah. Mahaifinka ba zai ɗauke ma komai ba har kiyama ta tsaya. Haka mahaifiya, haka ɗanka, haka jikanka.
Ba shi ɗauke ma komai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ko ƙur'ani ne, babu wani abu ga mutum sai abin da yayi. Wa anna sa'ihu mai Allah zai nuna maka aikin da kai ranar kiyama. Sun mai jazahu mai, sannan Allah zai ɗora aikinka akan sikeli. Da ma za a ɗora aikinka a sikeli, wannan daidai, wannan 10, wannan 10, gabanka na faɗuwa. Kar wani ya zo ya ce ka cuce shi, a ɗaula danka ya koma 9, zunubi ya koma 10, watakila a yi wuta da kai, a ƙona ka gwargwadon halinka, gabanka na faɗuwa. Ga wani kuma ladan ɗaya ne. To kana lalube, waye zai baka? Ɗa zai, uba zai zo gurin ɗa ya ce, wane ni ne ubanka? Ce baba kai ne. Cikin ibadarka ɓantaro min wani in cika a ɗora ka sikeli. Ce baba in na baka ni wa zai ban? Uba fa da ɗa, haka uwa da ɗa, biyayya a nan duniya an gama. To rahamar Allah da matsayin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga wani kuma lada ɗaya ne da shi, ga wani kuma ɗaya yake nema ya wuce gidan aljanna, sai ya roƙi mai ɗayan, wanda ba ni ɗan abin naka ɗan dola wuce. Kar ka ɗauka wai filin alƙiyama kamar kasuwa ce, a'a, ayyamin rabbi ne. Kwana ɗaya irin wannan 50,000 sana, shekara 50,000 ne. Saboda haka wannan saboda zuciyar imani sai to ni in ma ban bashi ba, shi bai wuce ba, ni ban wuce ba, na baka wannan ɗayan. Allah ya fi kowa sani. Wannan wata rama ce ta Ubangiji da yake nunawa ga bayinsa. Rahama ce ta Allah mai yake nuna ga bayinsa. Wannan sai ya je ya ba ɗan uwansa, zai tsira. Allah ya ce wa ina ka samu? Ubangiji, ɗan uwana ne a musulunci ya bani. Allah ya ce kai kenan ka yi baiwa baka da komai, saura lada ƙwaya ɗaya, balle ni mai baiwa. Ku kama hannun juna ku tafi aljanna, na gafarta muku. Ita ramar Allah tana nan ko ina, amma waliyan Allah suna ceto, waliyai suna ceto, annabawan Allah suna ceto, talakawa suna ceto. Ceton auliya matsayi ne Allah ya ba su, amma ba a gaya ma sunan wane da wane da wane ba. Allah ya fi mu sanin su. ‘Ya'ya ƙanana da suka mutu ƙanana ba su balaga ba, ko aka yi ɓari, ko ya mutu shekara 1 ko 2 kafin dai ya girma, alƙiyama in ta tsaya, irin waɗannan yara Allah zai tattara su zuwa gidan aljanna, su aljanna, su ce Ubangiji iyayenmu, Allah ce ba su yi aiki irin naku ba. To Ubangiji ya ai mu ma ba mu yi ba, amma gashi Allah ka yi mana baiwa iyayenmu. Sai Allah ya ce kowa ya kama hannun iyayensa ku tafi gidan aljanna. Shi yasa yara ƙanana wanda suka mutu ba su balaga ba suna ceton wato iyayensu. Su ake cewa da amisul janna, taliban banɗin gidan aljanna. Kuna ganin wasu 'yan ƙananan kifaye a gefen ruwa, shi baya tsoron mai kama kifi, don 'yan mitsi-mitsi ne, ba su da wani girma. In ma mai kamun kifi ya kama mai ruwa zai yi. To su ake cewa da amisul janna, taliban banɗin gidan aljanna. Talakawa suna ceto. Akwai wanda ka rufa mar asiri a nan duniya, ko ga tufafi, ko ga wajen kwana, ko ga abinci, ko ga biyan bashi, ko wani abu dai wanda kai mar saboda girman Allah, ka rufa mar asiri, alƙiyama za ta tsaya. Allah Tabaraka wa ta'ala Ya baka ceton wannan mutumin da ya rufa maka asiri a duniya. To kuma irin waɗannan in an faɗaɗa an je gurin manyan malamai kuma za su gaya maka irin waɗanda suke ceto, amma kada ka yarda da 'yan damfara. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa fa iza da'akum da'awatan min al-ardi idza antum takharjuna. Idan Allah ya kira ku daga cikin ƙasa sai ku fito daga cikin ƙasa. Allah ne zai ce kawai a kira ya ƙasussuka rididdigaggu, ya jijiyoyi tsinkakku, ya namomi da kuka riɓe, ya ƙasusuwa, ku haɗu da izinin Allah ku tashi. Kun fa yakunu, duk za a tashi. To shi da ke gaya maka yau mai firil maru min akhihi da ummihi wa abihi. Kuma ceton manzon Allah wannan ba sai an yi magana ba. Ina ta wala sawfa yudika rabbuka. Allah ya ce Muhammadu zan baka har sai ka yadda. Manzon Allah ya dinga ɗiba, ya dinga ɗiba, sai ya ɗebo. Ce ya Rasulullah, wannan ba mutanen ki ce dinnawa ne, saboda annabin rahama ne sallallahu alaihi wa sallama, shi zai ceto. Inna a'tainaka al-kautsara. Ga alkausara da Allah ya ba manzo Allah a cikin annabawa kam da manzanni ba wanda Allah ya ba alkausar irin manzo Allah. Na'am.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Nitun walahu man fis samawati wal ard. Duk abin da ke cikin sammai, mala'iku ne, rana, farin wata, taurari, da ma abin da idan baya gani, wal ardi, da abin da yake cikin ƙasa. Yanzu akwai halittun Allah suna nan a cikin ƙasa, su ba su ma san wannan bayan duniya ba. A nan suke rayuwa gaba ɗayansu, su haihu, su yi kaza, duk gaba ɗaya. Allah ya ce kullun lahu qanituna. Dukkanin waɗannan gabaki ɗaya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa suna masu miƙa wuya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkaninsu ba wanda yake kaucewa Ubangiji. In kawai kauce, Allah zai kama shi. Na'am.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز
Hakim. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kago halitta. An yi irin wannan karatu a baya, ana maimaitawa ne don ka nutsu. Kaga ba labarin annabawa ake ba, Annabi Sulaiman, Annabi Musa, annabi wa, a'a, Allah ne yake gaya ma ƙarfin ƙudurar ikonsa, shi ne mai yin wannan. To yanzu mai wannan ka bar shi ka je ka kama banza, kamar a baya ka kama gidan gizo-gizo. Mai gidan gizo-gizo zai ma? Yau za ka kama wani Allah ba Allah ba, mai zai maka? Ka kama Allah, ka bauta wa Allah. Kuma wannan bauta da kake yi, kai bautar za ta yi wa amfani, ba Allah za ta yi wa amfani ba, kai za ta yi wa amfanin. Da ka ɗau tuwo yanzu, ko shinkafa, ko nama, ko wani abin sha, ka sa a bakinka, ka sha ko ka ci, ka ƙoshi, ka ji daɗi. Yanzu don Allah sai a zo gida ana maka murna, wani yi salamu alaikum, muna lafiya, wallahi za ke gaya mana an ce ka ci tuwo da shinkafa, kai madalla madalla ma, a sai ka ce an mai da kai mahaukaci ko kuwa? To wanda ka bauta wa Allah sai an ce maka an gode. Me wannan aikin da ya ce ya yi komai da komai, kalli ni'imar idonka. In kana son ka ga ni'imar Allah a ido, kai ziyara asibitin ido, kai ziyara ka ga namijin da ya isa, ko mai mulkin da ya isa, ko matar auren da ta isa, ko bazawara, ko yarinyar da ta isa, ta zo tana neman lafiyar ido, ko dai an liƙe idon, ko wani abu ya sami idon, ko girma ya sami idon.
Kai ga naka garau, nema ake a kawo 100,000, 500,000. Kai kana neman naira 10 ko 20, amma ga idan ka garau, sai ka koma gida kai wa Allah godiya. Da za ku yi musanye da ana yi, ya baka 500,000 da karɓi idanka, sai ya baka miliyan 1. In yi so kai ka koma asibitin, ya san da zai samu gobe, amma ba zai yiwu ba. Kana son ka ga ni'imar kunne ka gode Allah, je ka asibitin kunne, akwai likitan kunne. Kana son ka kare wa Allah godiya, akwai likitan haƙori. Haƙorinka ne zai faɗi, kana so a yi maka mai ɗan kyau wanda za ka ɗan sa ko ɗan murmushi ka yi a gida, sai a ce ka 30,000 ko 50,000. Nawa ka biya ka yi maka wannan? Kana son ka gane kafa, je ka wajen sarkin guragu ka kai ma ziyara, ka ga guragu lafiyayyu, ga hannu garau, ga ido, ga kunne, ga baki, amma Allah ya riƙe kafar. Kai kafa ka ɗaga kana tafiya, ka gode wa Allah. Yan uwa musulmi, a gode Allah. Duka waɗannan abubuwa da Allah yake gaya mana, ya yi kaza, yana da kaza, komai nasa ne, yana so ne mu gode mar, mu sunkui da kai, mai istighfari. Allah yana son bawa, bawan da yake istighfari. Ka tuba bayan ka yi laifi, yafe maka. Mutumin da ya ɗauko raƙumi ya hau ya zo daji, yana son ya huta, ga kayansa na saye da siyarwa misali, ga kayan abincinsa a kan raƙumi, ga ruwa, ga komai nasa, sai ya kwanta yana ɗan hutawa, ya farka sai ba raƙumi. Ya farka ba raƙumi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina raƙumi ya yi? Oho. Baƙin ciki da wahala da yunwa, sai koma bacci kawai, ya mutu kawai, ba inda zashi, ba wanda zai gayawa. Yana farkawa daga bacci sai ga raƙumin akan zatse da kayan da komai. To Allah, wannan bawan Allah wa fi shi murna saboda farin ciki, dan murna sai da ya sabo, ya ce Allah ni ne Ubangiji ka, kai ne bawana. Maimakon ya ce Allah ni bawanka ne, kai ne Ubangiji na, sai ya kuskure saboda farin ciki, Allah ni Ubangijinka ne, kai bawana ne, saboda murna. Allah yana murna da bawa in ya laifi ya yi istighfari. Allah yana farin ciki da kai fiye da wancan mutumin da ya rasa raƙuminsa daga baya ya ga raƙumin. Mu yawaita istighfari, mu yawaita salatin Annabi Muhammad, kamun kafa. Duk mai son ya sadu da Allah garau ya bi ta gidan manzon Allah. Shi yasa muke nuna mutane manzon Allah ba mutum ba ne kamar kowa. Wane mutum, wane mutum! Duk inda zaka je ka doshi fadar Allah sai ka bi ta gidan Annabi, sai ka yi wannan fadancin. In sallar za ka yi ma sai ya sa maka hannu. Kafin a yi sallar sai ladan ya hau mumbari. Ga doka kuma a masallaci, wa anna masajida lillahi fala tad'u mai an hana kowa ka kira kowa a masallaci, amma ga ladan ina shaɗu anna Muhammadar Rasulullah. Dokar ba ta kan manzon Allah. In an zo kuma za a yi sallar, kowa sai ya yi cajin imaninsa, kuma sai ka ƙara bi ta gidan annabin, sai ka ta da iƙama, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ta da iƙama ta gidan annabin. To ku ba shi hanya, ya aka yi mai to ne na gina karatu. Sai ka ta da iƙama, sai ka bi ta gidan annabin. Malam, san da zuwa, san da zuwa. Inda ka taso daga karatun ka malam. To sai ka yi iƙama, ka bi ta gidan annabin. Idan ka yi sallar ka gama, sai ka yi tahiya.
Sai ka fara biyowa ta gidan annabin. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai ka yi sallama wajen shugaba, assalamu alaika, ina nan. Ka taɓa yi ma wanda baya nan sallama? Ina nan tare da kai. Yadda shaidan yake sharrul bariya, ina nan a gidan caca, ina nan a gidan giya, ina nan wajen rantsar da girman Allah kan ƙarya, sharrul bariya. Annabi kuma khairul bariya, yana tare da mu, muna tare da shi, sallallahu alaihi wasallam. To duka waɗannan da ake ta gaya ma, a kabarinka, a kabarinka annabi Muhammad za a tambaye ka. In ka ce ka san manzon Allah, ka san Allah. Ko a nan duniya man yudiyar rasula, a shikenan. Ai da ka san Allah, da ka san manzon Allah, ka san Allah. Da ka san manzon Allah, ka san Allah. Allah ke mana muwafaqa. Na'am.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم
يعقلون. A nan kuma Allah sai ka wani misali mai ban sha'awa, min anfusikum, a kawunanku, hal lakum min ma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa'un. Kana da bayi ko kana da bawa, bawan nan da dukiyar da kake da ita ko abin da ka mallaka, za ku yi tarayya da kai da shi? A ko yaronka dai yanzu na kanti misali, da yake ba bayin yanzu, yaronka na kanti da kai da shi a gidanka da kantinka da komai naka, da kai da shi, ka ce da kai da shi duk daidai kuke, zai yiwu? A'a, to ai ba zai yiwu ba. Yaya za a yi ka haɗa Allah da wani Allah? Ba zai yiwu ba. Wannan ɗan misali nan ɗan takaitacce, kuma saura a tafi wajen malaman zaure. Ai ba zai yiwu ba. Takhafunahum khifatukum anfusakum. Kuma zai yiwu yanzu yadda zuciyarka take ɗarɗar ko take tsoro tsakaninka da bawanka? Yanzu kana tsoron bawanka, kana tsoron yaronka wanda yake aiki ƙarƙashinka? Ai shi ne da ka yi kira, ina ɓari, ina ɓari, kar ko ya yi laifi ko bai kaza ba, ko kuma alheri za a yi masa, yana murna, yana farin ciki. To kada ka yadda ka haɗa Allah da abokin tarayya. Duk abin da ake nufi dai, tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ka haɗa shi da abokin tarayya, shi kaɗai ne. Shi yasa ya sanya maka wannan misali a kawunan ku, abin da ka mallaka zai zama daidai da abin da kake da shi da wanda ka mallake shi, a ce ku yi tarayya tare, wannan ba zai yiwu ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka muke bayyana ayoyi dalla dalla, amma gawa ga mutane waɗanda suke da hankali. Kullum ina maimaita mana, musulmi mumini shine mai hankali. Alhamdulillah, kafiri ba shi da hankali. Ya gafara Allah lakum. Kafiri ba hankali, amma mumini wanda ya imani da Allah, shi sa jiya ne maka magana, musulun musulun ku aji ita a gefe, mumini mumini muke nema, mumini muke nema, mumini ba musulun, musulmi daban, mumini daban. Allah ka sanya mana albarka. Duka wannan ana magana ne in ka jance liqaumin yaqiluna, to ba da musulmi ake zalla, a'a, mai hankali mumini wanda ya ji allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na'am.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصر.
Sirin. To can da aka yi maka magana baya, babu yadda za a yi ka haɗa Allah da abokin tarayya, Allah ya ƙyale ka, ka ce gunki, ka ce wane, ka ce kaza, a'a, ba zai yiwu ba. Yadda yaronka ba zai zama abokin tarayyarka a dukiyarka ba, haka ba za ka haɗa Allah da wani Allah ba. Bal ittaba allazina zalamu ahwa'ahum. Saurara, waɗannan da suka cuci kawunansu sun bi soye-soyen zukatansu, son zuciya. Shi yasa ake cewa ma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa to fa innal jannata hiya al-ma'wa. Faman yahdi man adalla Allah. Duk inda yake da wa'azi, duk inda yake da zafi, duk inda kake da sassauci, ba za ka shiri wanda Allah ya batar ba. Me za ka yi? Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah haka ya halice ku. In ka dawo hadisin Annabi Muhammadu, ana haɗa halittar mutum a cikin mahaifiyarsa kaza da kaza da kaza, a busa masa rai, bi kataba rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Tun kana ciki a master list, in ɗan aljanna ne kai, ko kana aikin 'yan wuta, sai ka bar aikin ka yi aikin 'yan aljanna. A master list ɗan wuta ne kai, ko kana aikin 'yan aljanna, sai ka bari ka yi aikin 'yan wuta, ka tafi wutar. Allah ka kiyaye mu don albarka manzon Allah. Na'am.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا
Ya'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci bayan waɗancan misalai da yayi na baya, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Bai kawo maka labarin wani annabi a nan ba tukunna, yana nuna ma dalilan ƙudurarsa domin ka faɗaka, ka natsu, ka san babu kamarsa kuma ba abin bautawa in ba shi ba. Sai ce to shikenan, tunda abin da aka gaya ma ka ji, to fa aqim wajhaka lid-din hanifan, to tsaya ka fuskanci zatin Allah. Allahu akbar, ba mai wannan sunan ban da shi. To mene me ya aiko? Sai annabi ce buniyal Islami ala khamsin, shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsayi da sallah, ba da zakka inda hali, azumin wata na Ramadanu, sai aikin hajji, aikin hajji mai hali, azumi marar lafiya in ba zai iya ba sai ya haƙura, sallah ko a kwance ko rigingine sai an yi ta, yadda da Allah da manzon Allah dole. Ya za ka yi? To Allah ce ka tsaya ka fuskanci zatin Allah. Shi yasa da ka zo sallah, da ka zo sallah sai malamai suka ce mana wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gani da ubangijinsa. Ta alaihi me sai kai shiri. Yanzu in ka je taro gidan manyan mutane na gwamnati, gwamna yana fitowa ko shugaban ƙasa, sai a ce kowa ya sa waya a silent ko ya kashe waya, mai girma zai magana. Wannan fa kenan, ba za ka yadda ma ka manta wayar ka ta tashi ba, tana da irin ƙarfin nan ta yi wani kiɗa mai ƙarfi sai a dinga kallon ka, wai ba ka yi ladabi ba. Me yasa aka ce in za ka karanta alƙur'ani ka nemi tsari da shaidan? Kuma in za ka karanta Qur'ani, in ana karatun Qur'ani, fastami'u lahu wa ansitu. Idan kana karatun Qur'ani, Allah ne yake magana da kai. In kana addu'a, magana kake da Allah.
To ya za a yi, ɗan uwa? To fa aqimu wajhaka lid-din hanifa. Fitratallahi allati annas ko allati fatara an-nas alaiha. Wannan addini na musulunci wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba mana shi, ka tsaya kyam ka riƙe shi, la tabdila li khalqillah. In dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, to ka tsaya kan wannan abin. Addini na hakika wanda Allah ya umarce ka ka aikata shi, shine kalmar la ilaha illallah. Shi yasa manzo Allah ke cewa kullu mauludin yuladu alal fitrati. Dukkanin wanda ka gani ya faɗo duniya, kowane irin yare ne, bai fito duniya ba sai da ya alkawarin zai bi Allah. Sai in ya faɗo ya samu ubansa Yahudu, ya zama Yahudi, Nasara ya zama Nasara, Majusu ya zama Majusu. Yanzu da za a haife ka a Kano, Inyamura ta ɗauke ka, irin yadda suke sace mana 'ya'ya, kana zuwa can dama da Ibo za ka tashi. Ai ta mana sata 'ya'ya malam, in an sace ba a magana, shiru. Ai samai da su kafarai, mu kwanan muna taɓa nasu ɗaya, Allahumma salli ala, duniya ta tashi. Amma mu su te mana, kuma idan muka yi magana a ce za mu daga hankalin mutane. Yanzu ne sai a kira ka caji ofis, a ce jiya ka ce, jiya ka yi magana kana nema ka tada hankalin mutane. Amma shi wanda ya sace maka 'ya'yan, shi bai tada hankalin mutane ba. An sata, an kuma sata, an sake sata, an aske musu kai ma gaba ɗaya, an mai da su kafirai, an mai da su 'ya'yan musulmi, an samo su, an dawo da su, waɗanda suka samo an kamo su, ana can ana ba su abinci a kurkuku, sun yi ƙiba bulbul. In an kwana biyu kuma shi na ce sun gudu. Allah ya kiyaye mu. Zalika dinul Qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Mafi yawa mutane su ne kafirai, ban san irin waɗannan abubuwa ba. Inda kafiri ya san makomarsa, inda zai zauna ranar alƙiyama, babbar magana. Tab, ai da ya gangara ya bi Allah. Za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, a tsoma shi a gidan aljanna, a ce ka taɓa gamuwa da wahala? Ya ce ni wahala tun da nake, Allah tun da ke ne ban taɓa ganin wahala ba. Ya ji aljanna. A zo da kafiri wanda ya more, ya yi kafirci, ya yi fajirci, ya more, ya ji daɗi, a tsoma shi a wuta tsirf, a ce ka taɓa jin daɗi? Ce ni ai ta Allah tun da kai ne ma ni ban taɓa jin daɗi ba. Ya manta da wancan abin. Haka wanda ya samu da Allah, ya gamu da Allah garau, yana shiga aljanna ake masa maraba, shikenan magana ta ƙare. Allah ka sa muna ciki don albarka annabi Muhammadu. Allah ka arzuta mu da aljanna. In za ka ba mu, ka ba mu jannatul firdaus saboda albarka annabi Muhammadu. Na'am.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم
farihun. Ku zama masu komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku ji tsoron Allah kuma ku tsaye da sallah. Duk wanda Allah ya masa sutura, ya rufa masa asiri, ya tsaya ga wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya yi kyakkyawar sa'a kuma ya ci ribar zuwansa duniya. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salah. Kuna masu komawa ga Allah da ga bauta. Allah kadai za ka bauta, ba wani Allah ba. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata tsakaninku da Allah. Wajen magana isani, ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganinsa. In lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ba ka ganin Allah, Allah na ganin ka. Yanzu wannan zaman fa da muke yi daga America, in ana so a gan mu a nan, za fa a gan mu. A ba ma America ba yi, na manta, ga wayar hannu ga ta yanzu, wanda yake Japan ko Jamus ko Maka ko Madina ko America yanzu yana kallon mu.
Wannan dan guntun akwatin gashi nan da aka sa gashi nan da data an zuƙo duk duniya yanzu, wanda ya kama mu yana da lambar da zai kama mu, yana kallon wannan filin, yana kallon wannan karatun. To balle Allah. Ma yalfiz ba ka ce ma yalfiz min qaulin. Ga mala'iku da Allah ya sa maka security. Wannan yana dama yana rubuta aikinka mai kyau, wannan yana hagu yana rubuta mummunan aikinka. Ga masu kiyaye ka kuma yan security. Ka zo wucewa wani gurin wani abu ya taso maka, mala'ikan ya kare kai, baka ma sani ba. Ka zo wuce wani lungun ko wata fadama ko wani juji, akwai wani mugun abu mai cuta ya ido so ka, mala'ika ya kare ka, kai baka ma san ana maka ba. Wanda suke kare manya da kot da turoza da bindiga, in sun kai mai girma gida sai ga su akan babur. To su kuma ake kare su? Ha? Dogari da wane ne da bulala sun raka sarki gida, sarki ya shiga shi kenan sun taho, sai ya shi a ƙasa ya kama hanyar gida, ko akan babur ko a cikin motarsa. Shi kuma wa yake gadinsa? Gwamna ya taho da mutane wajen guda 10, da masu yunifan da masu farin kaya da bindigogi da wane ne. To ya shiga gida sai yaushe? Sai gobe alaba alheri. Shi ke duk sai gansu kuma kowa ya kama hanyar gida. Sai ka samu mutum a ƙofar gida suna hira. To shi kuma ake gadinsa a lokacin? Allah. To munibi ne mu koma ga Allah. Wattaqu, mu ji tsoron Allah. Wala takunu minal mushrikina. To kaga a nan bayan ya gaya maka irin ayyukan da yake maka, irin ayyukan da yake yi, ya yi sama, ya yi ƙasa da abin da yake cikinsu, ya fito maka da ruwa, ya raya ƙasa bayan ta mutu, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah ya ce to in dai kun yi da wala takunu minal mushrikina, kar ku haɗa Allah da abokin tarayya. Kyale su, ƙyale su. Kada ku haɗa Allah da abokin tarayya. Min alladhina farraqu mai wa kanu shiya'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinin musulunci ko kuma iftaraqatul yahud, Yahudawa sun kasu kashi uku ne, nasara kashi biyu, al'umma nasara kashi ɗaya, yahudu kashi biyu. Wasa taftariqu ummati ila ko ala 73 firqa. Al'umma ta za su rabu akan hanya daban-daban har guda 33, duk yan wuta ne banda ɗaya. To ga shirin yanzu yaya muke mai ta ƙoƙari wannan da muka kama muka riƙe, Allah ya mana gafara ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma riƙe malaminka na addini, shehunka, ba ka rabu da Allah ba ne, ba ka raba kafa ba ne, a'a a'a, rana ce ta faɗi. Idan rana ta faɗi sai a yi amfani da fitilar kwai da tocilan da kendir da janareto da katon inji da tocilan ta hannu a haska. Ai in ba da rana ta faku ba, da yanzu a ce a Madina za mu je mu ga manzon Allah, a wani yanzu a ƙasa ma ya yi nisa ya tafi, ina zai tsaya wajen wani malami? Tun ya yi gaba sai shi ma malamin sai ya zo. Amma tun da annabi ya faku to ya bar halifofinsa, malamai magada annabawa. Saboda haka mai annabawa suka bari sanin Allah, mai malami yake yadawa shi ma sanin Allah. Shi yasa in ka taɓa malami don abin da yake faɗa, ka taɓa annabi Muhammad. Wanda ya taɓa annabi ya taɓa Allah. Shi yasa Allah ke cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. In kai rigima kai gaba da waliyina, ji Allah, to da ni da kai mu fito za mu yi faɗa. Da kai da Allah wa ya fi ƙarfi? To kana taɓa mutumin Allah, ko siyasar nan yanzu in ka taɓa wani yanzu nan masu ita irinsa sai su yi kanka. Saboda me? Saboda su kare ɗan uwansu. To don me za ka taɓa wanda Allah yake so? To kar ka zama cikin mushrikai min alladhina farraqu dinahum, irin waɗanda suka saɓani cikin addinin su, kanu shi'an ko kullu hizbin bima ladayhim farihuna. To Allah kiyaye mu. Mu dai Muna nan ga Allah da manzon Allah. Insha Allahu ba za mu wahala ba, ba kuma za mu hallaka ba. Na'am.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Reku to can wanda suka bata wa suka saba addini, wannan ya kama nan don ya ga ya dace da ra'ayinsa, wannan ya koma yana fushi da can don ya ga ya bata wa abin da ransa yake buƙata, irin abin da Yahudawa da Nasara da masu bautar gumaka suka yi. To Allah sai ce, sai Allah ya ce wa iza ko wa iza masan nasa durru. Amma shi mumini duk abin da ya zo mar yana cewa Allah. To amma da yawa kafirai idan wani abu ya taso musu na wahala da abin da ya kai mai kama da wannan, da aurabbahum munibina ilaihi, sai su dawo can. Allah ya ce munibina ilaihi, masu biyayyar Allah, ba su raba kafa ba. Nan kuma ya ce idan an taɓa su, sai an taɓa su ya ji wash, sai dawo ga Allah. Summa idza azaqahum minhu rahmatan, sannan kuma da Allah zai ɗanɗana masa rahama, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikuna, sai su dawo kuma suna haɗa Allah da abokin tarayya tabaraka wa ta'ala. Amma lokacin da aka taba su sai dawo ga Allah. Je na ina muku misali, in yana jirgin ruwa, jirgi ya fara tangan-tangan, wani ma sai jefa gunkin sai koma ga Allah. Wani yana jirgin sama aka ce a ɗaura bel, jama'a a yi haƙuri fa, za mu samu 'yan mintuna ana ta dambarwa a sama, sai ga carbi an jawo carbi, sai kiran Allah, sai ayatul kursiyu, sai li'ilafi, sai balaki da nasi. In kuma jirgi ya daidaita sai kuma cewa ne sannan ai mun kusa sauka ko ce ai kusa sauka, hankali ya dawo jikinsa. Na'am.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Alamu liyakfaru, Allah ya ce don su kafirta bima atainahum, da abin da muka zakke musu, ai mun yi musu baiwa, mun musu ni'ima, mun musu komai. Fatamatta'u, in dai shegantaka ce za ka yi wannan duniyar, fala ta gurna kuma alhayatu duniya wala yughurrukum billahi al-gharur. In dai mai rudi ne da wannan duniya mai rudi, tsohuwa ta tsufa ba haƙora a jikinta gaba ɗaya, sai adan banza ta ruɗe ka, to shi kenan fata mata'u. Allah ce ku je ku ɗan ji daɗi ƙanƙani. Shi jin daɗin ai ɗan ƙanƙani ne. Yanzu a sa ma doya da shinkafa da waina da kaza da yan shila da naman zabo, ba azumi kake ba, da lemo na zaƙi da laɓarje da soɓo, kan ka zama soko, a ajiye masu a gabanka a ce ka ci, kowanne sai ka ci, sai ka ci haba wani kashe ne za ka yi, ba daɗi kake nema ba? Ga abin me yafi kaza, ga kifi, ga kaza, ga shinkafa, ga doya, ga lemo, ga ruwa, in ma kana sha ga kunu, ga fura, haɗa duka ɗaya ka ɗan ji daɗi. Ya za ka yi? Gudu za ka yi wallahi. A ce sai ka ci, a kulle ka ɗaki, in ka ga wata ƙofa wallahi fita za ka bar abincin ka gudu. To in dai wannan duniya ce, ɗan jin daɗi ne ƙanƙani, ɗan kaɗan. Shi yasa Allah ke nunawa ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani. Fatimata uwa Allah ya ce ku ɗan jin daɗin, amma fa sawfa ta'lamun, za ku sani. Kamar babanka ne aike ko wani babba, za ka tafi sai ya ce to in ka je kuma ka zauna. Me yake nufi? Eh? A amma cewa ai in ka je ka zauna, ba sai ka tafi ba, ka zauna ka daɗe, in ka dawo ya ka ca baba a ca kai in na je in zauna shine sai na zauna.
Haka Hausa take nufi? To kai ma ka iya harshe, balle Qur'ani. Allah ke mana gafara. Na'am.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Rikun a manzalna alaihim sultanan, ko mun sauka musu da wata hujja ne, ko littafi ko wani manzo wanda za su ɗauka cewa mun aiko shi, ko ya takallu bima kanu bihi yushriku, da yana magana da abin da suke hada Allah da abokin tarayya. Babu. Allah ce ban sauka musu da komai ba, illa kowane annabi ya zo zai gaya musu ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ba su da wata hujja na wannan kafirci da suke yi. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم
Yaqnudun. Wai za a zaƙanar nasa rahamatan, idan muka ɗanɗana wa mutane wato jin daɗi, jin daɗi, aka ba su jin daɗi da nishaɗi da komai da komai, farihu biha, sai su yi ta murna, suna murna, suna farin ciki da wannan abin da aka ba su. Amma idan tafiya ta yi tafiya fa, wa yi tasbihu sayyi'atun, idan wani abu ya same su na fari ko cuta ko wahala ko talauci, me za su yi? Za mu ya duna, sai ga sun yanke ƙauna daga rahamar Allah. Da yawa za a ga shaki in Allah ya buɗa mar, ya iya, ya isa, ya samu, sai dinga tunƙaho. Idan aka matsa shi, da an matsa shi koyaya, sai kuma ka ga ina mai yanke ƙauna daga rahama. Wanda ya jiki ci, to gashi nan dai kaza haka dai. Saboda Allah ne ke zarautar bayi ya ga irin abin da suke so. To amma wannan aya ta gaba za ta wanke ka. Mai ya ce?
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Minu wancan idan ni'ima ta same shi ya yi murna, in musiba ta same shi kuma ya yanke ƙauna. Awalam yarau, su waɗannan shakiyan Makka har na yanzu ba su gani ba ne? Ai sun gani. Annallaha ya basiɗin rizik, Allah ne mai shimfiɗa arziki, liman ya sha'u, ga wanda ya so. Ko baya son ka, in sai ya baka kuɗin, amma ya zame maka sababin hallaka. Yana son ka, in ya baka kuɗin za ka burtse, sai ya hana ka. Allah kenan. Yana son ka, in bai baka kuɗi ba za ka zama shaki, sai baka kuɗin don ya so ka, ya kai ka rahamarsa. Ana ganewa? Akwai wanda Allah zai ba shi kuɗi don yana son sa, in ya haɗa shi da talauci ba zai ba Allah ba, amma kuma Allah na son ka, sai ya baka kuɗin. Akwai wanda Allah yana son ka, in ya baka kuɗi kuma za ka hallaka, sai ya hana ka kuɗin, sai ka dinga tarewa, rabi makaranta, rabi masallaci, sai zikiri, sai sun kui da kai. In an dan jarabce shi wata ran aka dan sakamar haka, wanda baka zo masallaci ba, ce wallahi na dan je dan wata unguwa ne. To ya fara samu kenan. To in zai hallaka sai Allah ya ƙwace, ce ya dawo masallaci da makaranta. Wanda ya kwana biyu ya ce ina dan hutawa ne, ba hutawa yake ba, riƙe shi aka yi. To kuma da yawa wanda Allah yake, da yawa wani Allah na son sai bashi abu, wani kuma da yawa Allah na son sai hana shi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa awalam yarau, ba su gani annallah, cewa haƙiƙa Ubangiji ya ba su da rizqi liman ya sha'u, Allah ne yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so, wai kadir kuma ya kuntata ma wanda ya so. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minuna. Wannan aya ce, babbar makaranta ce, amma ga masu imani.
To a nan ana so kuma a nuna ma kaga duk can bayani da aka yi ba a gaya maka ba na aiko annabuwa ne, a'a, sai ana ƙara jan hankalinka yadda za ka kyautata kai ma Allah ya kyautata maka. Mai ya ce?
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم
Muflihun. Fa'ati dhil qurba haqqahu wal miskin. Wannan wani karatu ne mai nauyi, wani karatu ne wanda sai an yi haƙuri. Manzo sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan zumunta, zumunta tsakanin ƙani da wa, ƙanwa da ya, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya kawai, uwa kowa da tasa, uwa ɗaya uba kowa da nasa. A'a, ɗan wa ne da ɗan ƙani, su ake cewa abokan wasa ko? A'a, wannan da mahaifiyarsa da mahaifiyarka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, da mahaifinsa da mahaifinka uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ƙaninka ne ya haife su, wannan wanka ne ya haife su, wannan ƙanwarka ce ta haife su, wannan yarka ce ta haife su. Wajibi ka kula da su. Amma musulunci ya san akwai gilli da gaba, shi yasa musulunci ya ce idan ka ba almajiri sadaka kana da lada guda ɗaya. In ka bai wa ɗan uwanka mai kulle gaba, ka san baya ƙaunarka, idan ka bashi kana da lada biyu. To wannan fa yana da wahala. A sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda, cikin waɗanda suka yi mata ƙage har akwai wanda Sayyidina Abubakar ne ya ɗauki nauyinsa. Sayyidina Abubakar ya ce hadda wani yanzu a cikin yi wa ‘yata ƙage uwar muminai, daga yau na daina bashi abinci, daga yau duk wani mu'amala na daina yi. Da yake Allah sarkin haƙuri ne, sai ce ala tuhibbuna, ba kwa so Allah ya muku gafara? Sai da muka ce Allah ina so. Allah ce to ka ci gaba da yi masa alheri duk da sharrin da yake maka. Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, ina da ƴan uwa, ina musu biyayya suna saba min, ina bin su suna ƙaurace min, suna cutar da ni da harshen su, ya Rasulullahi, suna cutata, suna min kaza. Annabi ya ce in abin da ka faɗa haka yake, kamar kana ciyar da su ne da toka mai zafi, Allah ba zai gushe ba yana ɗora ka a kansu. Ka ci gaba da yi musu alkhairin, su kuma suna komawa ƙasa. Amma ina da wahala, kun san zuciya. A wannan sai su Annabi Yusuf, a sai su Annabi Yusuf al'ayi ƙwarai kuwa, saboda su ne shi ne ake koyi da shi. Yan uwa sun bugar, sun sa shi a rijiya, sun fito da shi, sun sai da shi, ya tafi a bawa, daga bauta ya tafi kurkuku, daga kurkuku Allah ya fito da shi, Annabi Yusuf ya zama sarkin Masar gaba ɗaya. ‘Yan uwan nan nasa da suka cuce shi, suka sai da shi, suka buge shi, suka jefa shi a rijiya, suka sai da shi, sai ga yunwa ta kawo su, ba su gane shi ba. Ya yi musu masauki mai kyau, ya tambayi labarin ‘yan uwan su kenan ko da wasu suka ƙara kwaɓa, suka ce akwai ɗan uwanmu guda ɗaya yana gida, akwai ɗayan kuma kura ta cinye shi a daji, sunansa Yusuf. Kaga sun ƙara kwaɓa, kuma ba san tare da Yusuf suke ba. Ya dai shiru ya ƙyale su. Eh to ku zo min da ɗan uwan naku in za ku dawo don in gan shi, in tabbata gaskiya kuka yi. Suka je suka zo da ɗan uwan, ya riƙe shi ya ce to ni ne Yusuf. Ya gan shi ya runguma ɗan uwansa, Ya ce kar ka gaya musu, ƙyale, zan yi dabara a riƙe ka. Amma ƙarshe har da mahaifinsa ya zo, Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalamu, mai Annabi Yusuf ya ce? Ya ce Allah na gode maka da ka da ni daga kurkuku, ka zo da yan uwana daga gida bayan shedan ya raba tsakanina da su. Kaga bai ce su ne ba, sai ce shedan. Eh to ai magana yake ta annabawa. In kai ne sai ka ce sharrin zuciyarsu, bakin ciki. A'a, sai ce shedan, saboda shedan ya fi ƙarfin kowa. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amaratin bisu'i illa ma rahima rabbi. To akwai yan uwa, ita zumunta tana nan a rataye tsakanin sama da ƙasa. Zumunta, ƙaninka, wanka, ɗan uwan uwarka, ɗan uwan ubanka, a ƙaninka, li'abbi, uba ɗaya, uwa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Zumunta tana cewa Allah ka sadar da wanda ya sadar da ni, Allah ka yanke wanda ya yanke ni, Allah ka sadar da wanda ya sadar da ni, Allah ka yanke wanda ya yanke ni. Kuma idan mai yanke zumunta yana waje a zaune, rahamar Allah ba ta sauka. Manzo Allah wata ran yana zaune ce kada mai yanke zumunta ya zauna tare da mu. Ashe wani ya ƙauyace wa ƴar uwarsa, ya ƙaurace mata. Ko telefon ɗin nan ya haɗa ka da ƴan uwa yayi, ko wasiƙa ka rubuta ka bayar a tashar mota a kai yayi, ko kwano ɗaya ko kwano biyu ka bayar aka kulle, ka yi waya ka ce mota kaza na ba da kwano biyu gashi nan za a kawo, yayi. Amma a yanke a yi gaba, ina daren Lailatul Qadari a wannan watan, daren Lailatul Qadari idan ya zo, mala'ika Jibrilu alaihi salamu yana sauka cikin rundunar mala'ikun Allah. Allah yana gafara a wannan dare ga duk duniya, amma banda mutane biyar. Kowa an gafara in dai masallaci ne, banda mutum biyar. Ɗan giyar da bai tuba ba yana sha har da azumin. Ɗan giya da bai rantsuwa da girman Allah kan ƙarya don ya sai da abu ya cuci wani. Sai a yi hattara masu sai da kaya a bakin kasuwa. Baya gafara ga kafiri, baya gafara ga wanda uwa da uba suke fushi da shi, baya gafara ga mashahinu. Waye mashahinu? Almasarimu, wanda baya magana da ɗan uwansa aka wuce kwana uku. A wannan dare na Lailatul Qadr ba kwa shiga cikin rahamar Allah. To ya za a yi? Shin da manzo Allah ya faɗi wannan, sai wani ya tashi a guje, sai je ya samu wata ƴar uwar uwarsa, ya kama ta, ya rungume yana kuka, yana cewa ki min gafara, haka annabi ya umarce ni yanzu in zo in yi miki. Ta ya zo rungume ta, sannan ya dawo. Manzo Allah kuwa ka san shi da yake Allah ya sanar da shi komai, ya san a ciki akwai wanda ya yanke zumuntar, ya tafi ya je ya sada zumunta ya dawo. To ina da wahala idan Allah ya maka sutura ya rufa maka asiri, za ka gama da rigingimu ƙwarai daga yan uwa. Wani abin in an ciza sai a hura, wani abin in an ciza sai a hura. Zuciyarka ba irin ta annaba ba ce ko manzanni, sai dai in an yi maka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A shaidan, banda shaidan wa zai zo ya ce maka waye halicci babanka? Ka ce Allah. Babanka waye halicce ta? Allah. Kai waye halicce ka? Ka ce Allah. Sai shi Allah waye halicce shi? Da ka ji wanda suka ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa bi kulli shay'in alim, ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah. To shaidan ne ya je ya zuga yarka ko yar uwar ubanka ko kanwar ubanka, ya ziga ta ta yi abin da ba za ka iya mantawa ba. To zumunta yan uwa tana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, sai an yi da gaske, sai an cije. Ina da ciwo, Allah ke mana sura don albarka annabi. To shine me yake cewa?
Fata zul qurba haqqahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wasiya cewa ka zakkewa ma'abuta kusanci haƙoƙinsu. Lallai, lallai, lallai ka taimaka masu. Wal miskini ko? Da miskine, wa bani sabil, da ɗan tafarki ya zo wucewa daga Daura zai wuce zuwa Abuja misali, ya guzurinsa ya ƙare, ko daga Zamfara yake zai wuce Abuja, ko zai tafi Lagos ko Shagam ko ina, guzurinsa ya ƙare, ko aka yi masa sata, ka taimake shi. Kar bayan ya miƙe shi, da Allah malam, da Allah malam, ku yi mana shiru, irin wannan abin kun dare kuna yi. A'a, wa amma sa'ila, kar ka yi matsawa. Wa ta zal qurba haqqan wal miskin wa ibn sabil, zalika khairu, ka faranta musu alkhairi ne lillazina yuriduna wajha Allah, amma ga mai neman yaddar Allah. Wa ulaika humul muflihun, masu yin waɗannan abubuwa suna masu za su samu rabon Ubangiji ta'ala azza wa jalla, su ne masu rabauta da samun gidan aljanna. Na'am.
وما أوتيتم من ربا ليربو وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم
mudhifun. To dukiya yanzu, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa zamani yana zuwa kowa sai ya ci riba. Wanda bai ci riba ba sai ƙurar riba ta same shi, sai ƙurar ta same ka. Shine kuɗin ruwa, bashi da ruwa. To POS ya fito kwanan nan, malamai sun yi ittifaki cewa POS aiki wani ya yi maka ka bashi lada. Za ka banki, kila ka hau babur, kila ka hau mota, kila ka bi layi, sai idan ya cire maka 10,000, nawa za ka bashi? ₦100. Malamai da yawa sun yi ittifaki cewa wannan ya halatta. Da kuɗi suka zo, gwamnan banki, amma ni a wurina ba gwamnan banki ba ne, laifi muka yi wa Allah. Ya haɗa mu da gwamnan banki da shugaban ƙasa, ya ce ku riƙe musu kuɗin. Ashe ma kana da kuɗi sai Allah ya yarda ka taɓa kuɗin. Da Allah bai yarda ba, ai ba za ka iya taɓa kuɗin ba. Kuma gashi nan ba taɓa ba. Aka ce a kawo sabo, gudaje ka zaure ya ce fenti ne, bula ce, ko ba ka kai bane? Ya ce bula ce, amma ba wanda ya yi masa magana, ba wanda ya yi mana magana. Aka kwashe tsofaffi aka kai sabo ya ki fitowa. Da kuɗinka da komai kana neman 2,000 ya gagara. Ka je bankin an ce ba kuɗi. La ilaha illallah. Banda Allah wa zai wannan? Ta ga kati irin na banki a hannunka babu, sai dai ka daga ka nuna. To sai wata irin riba ta zo, masu POS sai suka fara dogon ciniki. Zan baka 10,000 amma 8,000. Shikenan riba ta shiga. Sisi ɗaya na riba isnani wa saba'una huban, zunubi 72. Ɗan ƙaramin laifin kamar wanda ya kwanta ya zina da uwarsa. Sisi ɗaya na riba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. To ya za a yi? A'a, bashi na zo nema ba kuɗi, sai dai ina da shadda ta 20,000, zan baka a 25,000. Ce to Alhaji na karɓa, na san 20 ake sai da ita, to ni kuɗin na fi so, nawa za ka siya? Kuma ya ce na siya 15. Ya ka 15,000 ya baka, nan ya ci riba 5, Shan ya ƙara ma 5, 10, duk kuɗin alatsi ne. In aka ɗiba aka yi umara babu, in an ɗiba an je Maka babu, in an yi sadaka da ita babu. Inna Allah tayyibun, Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. To ya za a yi yanzu? Duk mun yi shiru, mun yadda cewa ba mu da kirki. Wanda zai baka bashi ya baka dan Allah. Nassin Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ka taimake shi dan girman Allah, a yi rubutu ko da zaka mutu. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره. كتب شيء على خيار من وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين. Ban sani ba in yi addu'a kuma nan alƙadiri yana da wani abu da zai yi akan maganan wannan riba ɗin nan. Da Allah gaya musu, ai gaya musu a don a san bakin mu daidai ne.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai makaranta na zo kamar yadda na saba. Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi nabiyil karim. Kuma na tabbata abubuwan da aka faɗa ba sa buƙatar sharhi ko ƙarin bayani. Malam ya fito da lamarin fili ya tsage shi, sai dai mu nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda aka faɗa Allah ya hore mu zuwa kamantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce qaribu wa saddidu wa lan tuhsu. Ku yi kusa, ku yi ƙoƙarin yin daidai, amma ba za ku cinye 100% ba. Cika ta Allah ce, alkamalu lillahi. Saboda haka ina kiran kaina, ina kiran duk al'umma cewa mu amfani da abubuwan da muka ji na darussa. Idan mun ji tsoron Allah zai ba mu mafita. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wannan alqur'ani ne faɗa. Wanda ya nufin jin tsoron Allah, Allah zai ba shi yadda zai yi. Amma in ba da naira ta 10,000 a ban 8,000, ai da gidadanci a cikin wannan sabga. Sai mutum ya ce ma ai larura. Wallahi ba wata larura. In ka ƙi, ya zai da kuɗin? Zai gasa su ya ci. Saboda haka abin da yake na daidai ai an san shi. Amma larura kawai lokacin da baƙi yake faɗa larura, larura, shi ke da shi wancan mun tunzura shi a kan yin aikin da yake na kuskure, mu ko mun tsokano wa kanmu fushin Allah. Ku ji wannan abin da aka faɗa yanzu, cewa ƙofar riba mafi ƙanƙanta a zunubi a cikin ƙofofi 70 da ɗoriya shine kamar alhakin mutumin da ya haikewa mahaifiyarsa. Wannan zunubi ko wani iri ne? In aka faɗi babban shi kuma wace irin wato kala za ka ji? Saboda haka dai Allah ya ƙwato mu, kuma kamar da malam ya faɗa, zuwa makaranta shine mafita cikin waɗannan al'amura. Muna fata Allah ya ba mu ikon ci gaba da zuwa gurin malamai domin jin abin da za mu aikata da wanda za mu bari. Allah ya iya mana. Kuma a ƙarshe malam ya ce abin da aka tara ɗin ta wannan ɓarauniyar hanyar sai Allah ya shafe albarkarsa. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Abin da ya zo ta kan riba sai Allah ya rushe shi. Sai ka gama haɗa kuɗin tsaf a haɗa ka da 'yan Yahoo su sace. To kaga abu ya watse. Ko kuma a haɗa ka da wani wato taƙadari ya ma dabara ka nemi kuɗin ko sama ko ƙasa babu. Wannan an yi ya huɗu. Dama kai ma ba ta hanya ka bi furofa ba, sai aka haɗa ka da wani shi ma ya biyo ma ta wata hanya ba furofa ba, ba furofa ba furofa is equal to rashin furofa. Saboda haka dai ina mana fatan alheri. Allah ya sa Ramadan ya mana shaida alkhairi. Malamin Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara wannan makaranta albarka. Ya.
Barka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah mai da kowa gidansa lafiya tare da cikakken lada. Allah ya sanya mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Na gode ƙwarai da gaske bisa wannan dama da Malam Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fatiha salatul Fatihi.
Fatiha salatul Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح خاتم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألبام الخير.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.